أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka da fatan mun tashi lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya yafe mana laifukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wannan shine haɗin karya gado na asali. Ki buɗe kunnen ki ji, in kin san ba za ki iya ba wallahi kar ki haɗa. Karya gado na asalin, duk wannan da kuka ji ana faɗa suna ne, amma ga asalin haɗin karya gado. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah Ubangiji muke roƙonka ka karɓa mana wannan aiki, ka sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, kuma kurakuran da muke yi Ubangiji Allah ka gafarta mana. Allah muna roƙonka ka yafe mana laifukanmu ba don mu ba, ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Allah kar ka bar mu mu taɓi, ka ciyar da mu halaliya, ka kare mu daga haramiya. Ya Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗora mu bisa daidai, Allah ka ɗora mu abin da shi ne alkhairi a gare mu duniya da lahira. Ya Allah, duk yanda muke son abu idan ba alkhairi ba ne a gare mu, Allah kar ka ba mu shi, ka canza mana da wanda shine alkhairi a gare mu a rayuwar mu, a addinin mu da ƙarshen al'amarin mu. Ina muku fatan alkhairi, masu mana addu'a dare da rana, Ubangiji Allah tara mu a cikin ladan. Za a iya kira na daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4 agogon Najeriya domin ƙarin bayani da wasu tambayoyi ko kuma buƙata. Da kuma wanda yake zai iya aje tambayar shi a manhaja ta WhatsApp zai iya ajewa. Masu comment a YouTube su ma mukan samu dama mu amsa musu, kuma mu samu dama ba su je an amsa musu ba, za su iya biyo mu ta WhatsApp sai su aje tambayar su. Duk lokacin da muka buɗe in Allah da za mu duba kuma za mu faɗa abin da daidai gwargwado muka sani. Haɗin 'ya'yan zogale. Haɗin 'ya'yan zogale. Ba za mu gaji ba, domin kullum so muke muga an ƙara zamantakewa na gari, mata ta ƙaunaci mijinta, mijinta ya ƙaunace ta, kuma a zauna lafiya. Wannan zamantakewa na gudanarwa na saduwa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara danƙon ƙauna da kuma zama. Sosai ki buɗe kunnuwanki ki ji da kyau. Da Hausa nake magana, shi yasa nake yi dalla-dalla. Wanda suke jin Farans akan ɗauki wannan bayani na a fassara musu shi. Masu jin Turanci wasu suna gane abin da nake faɗa, wasu kuma akan fassara musu, wasu kuma sukan biyo mu mai musu ƙarin bayani. To amma da yake mu'amalar da muke da mutane ta Afirka, musamman wannan Afirka ta yamma, ƙasashen da muke tare da su kashi 100 kashi 80 kusan duk Hausa suke ji. Shi yasa muka yi ƙoƙari muke faɗin wannan ɗin da Hausa. Ga abubuwan da za a nema a haɗin karya gado, amma ba kai karya ɓal, a suna ne. Allah ya kyauta. Da farko za a samu 'ya'yan zogale, 'ya'yan zogale. Sannan za a samu mazar ƙwaila, mazar ƙwaila wadda wasu suke ce mata siga rawan doki. Zan sa ta a foto za ku ganta insha Allahu. Sannan za a samu dabino, dabino. Na uku za a samu cikwi, cikwi nonon raƙumi wannan wanda yake daskarewa ake gyara shi. Zan sa shi shi ma za ku gan shi. A kuɗi kenan. Na biyar za a samu kantu, wasu kuma su ce mashi riɗi, da Larabci kuma a ce mai simsim.
Yawwa. Sai farar shinkafa ta tuwo. Farar shinkafa ta tuwo. Sai ɗanyar gyaɗa. Ɗanyar gyaɗa. Wannan ababe guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai su za a nema. 'Ya'yan zogale, mazar ƙwaila, cikui, dabino, kantu riɗi kenan, farar shinkafa, sai ɗanyar gyaɗa. Yar uwa, wa'annan ababe su za ki samu sai ki aje sai ki tanada. Ga yadda za ki haɗa su. Da farko za ki wanke farar shinkafarki, ki wanke ta sai ki ɗan soya ta sama-sama, ma'ana kada ta soyu sosai. Sama-sama za a soya ta. Za ki tafasa kuma ruwa sai ki zuba ɗanyar gyaɗarki a ciki. Sai ki ɗan jujjuya ta haka. Za ki ga ta ɗan bubu ta ɗan fuffuku haka sai ki shanya ta. Idan kin yi daidai za ki ga ɓawonta ya ɓawon gyaɗan ya ɗan fara ciccirowa, za ki ga yana ɗan tattashi sama haka da kanshi kafin ta bushe. Ruwa za ki zuba a ciki sai ki kawo ɗanyen gyaɗanki sai ki zuba. In kika zuba za ki ga ta ɗan fufu haka kamar tana ɗan kukumbura sai ki kwashe. In kika kwashe kika shanya za ki ga da kanta ɓawon na jikinta duk ya abun nan ya ɗan tashi. So idan yayi haka sai ki batta sai ta ɗan bushe haka. Idan ya zamanto kin shanya ta kafin ta bushe, idan ta yi ɗan wannan abin ɗin za ki ciccire wannan ɓawon sai ki murmuje ta. Idan kika murmuje wannan ɓawon na jikinta sai ki daka ta. Za ki daka ta tayi luƙui haka a turmi. Sannan sai ki kawo cikui ɗinki sai ki haɗa da wannan ɗanyen gyaɗa sai ki haɗa ki dake. Dabino bacin kin cire ƙwallayen ciki shi ma sai ki kawo ki haɗa sai ki dake. Sai 'ya'yan zogale su ma za ki ciro su sai ki haɗa. Sai ki cire a kwafsan, kin san a kwafso yake haka, sai ki cire sai ki haɗa. Sai a mazar ƙwaila. Sai ki kawo farar shinkafarki wadda kika tafasa kika abun nan kika ɗan sossoya ta. In kika ɗan sossoya ta za ki shanya ta a inuwa ne. Ma'ana kin abun nan ɗinta ta tafasa kin abun nan kin cire kin ɗan sossoya ta sama sama to sai ki shanya ta a inuwa ba a rana ba. To sai ki kawo ta sai ki haɗa a cikin wa'annan haɗin. Sai ki haɗa su gaba ɗaya sai ki dake. Daga nan za ki haɗa su ita waccan gyaɗa da muka yi magana idan kika shanya ta sai ta bushe sai ki ciccire ɓawon sai ki daka ta. Za ta bushe sosai. Idan kina ganin kuma haɗin ba zai miki ba kowanne sai ki daka shi daban. Ki daka ɗanyen shinkafarki wadda kika riga kika ɗan soya daban, ki daka dabino daban, ki daka 'ya'yan zogale daban, ki daka mazar ƙwaila daban, ki daka shiriɗi daban. Dama kuma ɗanyar gyaɗa kin daka ta kowanne ki daka shi ya zama gari. To in kin haka zai ma fi miki sauƙi. Kowanne a daka shi daban. Bacin kin daka shi kowanne ya zama daban da cikui ɗin sai ki haɗa su gaba ɗaya ki yamutsa. Idan kin haɗa su kin yamutsa gaba ɗaya sai ki riƙa ɗiba cokali ɗaya Kina sha a madara ko nono ko yogurt. Wannan shine karya gado na asali. Idan ya ƙare, ki ƙara haɗa wani. Za ki kira mu ki ba mu bayani. Ina fatan an fahimce ni. Ɗanyen gyaɗa a zuba ta a ruwa, a cire ɓawon, sai a shanya ta ta bushe. Sai a ta bushe sosai a inuwa. Ita ma ɗanyen shinkafa idan an ɗan tafasa ta, za a soya ta sama-sama. Sai a ita ma, afuwan, gyaɗan ita ma sai an soya ta. Yawwa, sai an soya gyaɗar. Yawwa, sai a daka ta ta zama gari. Ita ma ɗanyen shinkafa za a yi mata haka, a daka ta. Mazar ƙwaila za a dake ta. Cikui za a dake shi, dama shi wannan gari ne. Ita ma mazar ƙwaila haka ne. Dabino shi ma za a dake shi ya zama gari. Riɗi shi ma za a dake shi ya zama gari. So bacin ki haɗa, sai ki haɗa su guri ɗaya ki yamutsa, sai ki riƙa ɗiba cokali ɗaya kina zuba a nono ko yogurt. To sai na ji ku kuma. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.